Ina kira ga jama'ar da a zauna lafiya da juna, banda nuna bambanci ko na addini ko na ƙabila, saboda ƙasa ta zauna lafiya a samu ci gaba muhimmi. Ina kuma godiya wa shugabannin ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukumar Dass, Comrade Muhammad Abubakar Jibo, ɗan adalar Dass, saboda kawo haɗin kai da kuma inganta rayuwar al'umma na wannan ƙaramar hukuma.
Amin. Yara kimsi waliyin Allah. Amin da alheri. Yara kimsi.
الله أكبر. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
أكبر. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. من الآلاء والنعم ما يوجب شكره وأوجب الله. عباد الله، عباد الله، عليكم بصيام ستة من شوال.
Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Allah mahalicci, mai rahama mai jin kai, da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana na bikin ƙaramar sallah bayan kammala azumi na watan Ramadan na bana a cikin ƙoshin lafiya da kuma nasara. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya kuma ba mu ladansa. Kurakuranmu Allah Ubangiji ya yafe mana. A kullum idan dama ta samu na kai ƙoƙari in kira ga ilahirin al'umma wannan masarauta gaba ɗaya da a ci gaba da ba da cikakken goyon baya da haɗin kai tare da addu'a na musamman wa wannan gwamnati na mai girma Gwamna Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Daular Usmaniya kuma Wazirin Dass, domin cimma nasarori na ayyuka na ci gaba a wannan jiha da kuma masarautarmu, tare da godiya ta musamman wajen ƙirƙiro yankunan hakimai da aka yi a wannan masarauta kamar yadda al'umma wannan masarauta suka gansu a yau. Muna da hakimin cikin gari, muna da hakimin Bankal, muna da na Kogi, sannan muna da na yamma. A wannan hawan sallah da aka yi, kowa ya shaida wannan, sun fito sun yi hawa. To muna addu'a da fata alheri, Allah ya musu jagora, kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyi da Allah ya ɗora musu. Allah ya ba su ikon yin biyayya ga gwamnati da kuma masarauta. Ina kuma godiya wa shugabannin ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukumar Dass, Comrade Muhammad Abubakar Jibo, ɗan adalar Dass, saboda kawo haɗin kai da kuma inganta rayuwar al'umma na wannan ƙaramar hukuma. Ina kira ga jama'ar da a zauna lafiya da juna, banda nuna bambanci ko na addini ko na ƙabila, saboda ƙasa ta zauna lafiya a samu ci gaba muhimmi. Ina kira ga hakimanmu, masu gundumomi da sauran masu sarautu da ku sa ido sosai a yankunan, ganin yadda ɓata gari suka yi yawa a cikin al'umma. Duk mutumin da Ya ga gungun jama'a da ba a yarda da su ba ko ɗabi'arsu, to kada a yi ƙasa a gwiwa, a kai rahoto ga hukuma don ɗaukar mataki da ya kamata.